In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Imamu Ahmad a cikin Musnad da Tirmidhi a cikin Sunan da wasu malamai sun rawaito wannan hadisi daga Abul Abbas, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Ya ce ina bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, sai ya ce mani, ya kai yaro, zan koya maka wasu kalmomi. Ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah, ka same shi a gabanka. In za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. In kuma za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Har zuwa ƙarshen hadisin. Wannan hadisi Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Saidul Khatir ya ce wannan hadisi ya girgiza ni. Na zauna na yi tadabburin wannan hadisi, na kula da ma'anonin shi, na kula da abubuwan da ya kunsa. Lalle wannan hadisi babban hadisi ne wanda ya ƙunshi manya-manyan gwalagwalai na ilimi da tauhidi. Ya ce amma abin bakin ciki, ba kowa ba ne ya fahimci wannan hadisi. Ibn Rajab ya tabbatar da abin da Ibn al-Jauzi ya faɗa na cewa lallai wannan babban hadisi ne, kuma ya ce lallai ya yi nazarin hadisin, ya lura da ma'anonin hadisin, inda ya gano hadisi yana kunshe da aƙida da darussan aƙida waɗanda ake so a dasa su ga yaranmu tun tasowarsu, don san wane ne Allah, don su roƙe shi shi kaɗai kamar yadda ya umarni: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. To a koya wa matasa tauhidi, su san Allah, su san shi kadai ake roƙo, shi kadai ake kawo buƙata, shi kadai ake kai ma kuka, duk abin da ake so a neme shi a wurin shi. Domin Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ya kuma ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. To wannan aqida wadda kafirai da dama suka gurbata ta, suka koma suna kiran wani Allah. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barr idza hum yushriku. Mushrikai suna tauhidi, su kira Allah, su roki Allah in suna cikin tsanani, in suna cikin yalwa sai su yi shirka. To dan kada yaran mu su tashi da irin wannan mummunan aqida, suna kira suna roƙon wani Allah, sai manzo Allah ya ma wannan matashi wannan wasiya: in zaka yi roƙo, ka roƙi Allah. In kuma zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. To shine Ibn al-Jawzi a cikin Saidul Khatir ya ce wani hadisi na tsaya na kula da ma'anonin shi, na fahimce shi, na gane shi, amma abun bakin ciki mutane da dama ba su fahimce shi ba. Kai ka ce Ibn al-Jawzi yana garin Bauchi ne lokacin da Malam Idris ya ce bai neman taimakon kowa sai taimakon Allah, bai neman taimakon waliyai, bai neman taimakon Shehu Tijjani, bai neman taimakon Shehu Abdulkadiri, bai neman taimakon Shehu Dan Fodiyo, har manzan Allah ma bai neman taimakon shi. Inda mutane hankalinsu ya tashi, sau ga malam ya ebo ta da zafi, wai malam ya rena manzan Allah, wai malam ya zagi manzan Allah, wai malam ya yi mummunan magana ga janibin manzan Allah, janabin manzan Allah. Ba abinda ba su faɗa ba. Wanda da sun fahimci wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas, da sun gano babu magana batanci, magana ce ta tabbatar da abin da manzo Allah ya taho da ita, magana ce ta koya ma yara tauhidi da nuna musu taimako a wajen Allah ke neman shi. Kai malamai sun ce taimako ko wanda dan adam ke iya yi ne, a nisance shi, a neme shi wajen Allah ya fi dacewa. Ka san akwai taimakon da ya halatta ka neme shi wajen dan adam idan yana raye, yana halarce, kuma yana iya taimaka ma, yana iya taimakawar.
Malamai sun ce babu laifi, kuma hakan ne, babu laifi. Amma malamai suka ce a bar neman taimakon kowa ma, har taimakon da ya halatta, a nemi taimakon Allah ma fi dacewa. Wanda yana cikin abin da shi Ibn al-Jauzi ya ce ya fahimta a cikin hadisin. Ka nemi taimakon Allah, ba abin da ya kai ga taimakon Allah, ba mai iya taimaka ya tallafa irin Ubangiji. Don haka ka nemi taimako a wurin shi gaba ɗaya. Akwai taimako da ake nema na ayyuka na gari, ayyuka na gari ka nemi taimako da su don su ƙarfafa ka wajen ɗorewa wajen bautar Allah. Kuma Allah ne ce ai haka, kamar cewar Allah: wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi taimako da haƙuri, ku nemi taimako da yin sallah. Wayannan ayyuka ne da Allah ke so. Allah ya umarni da yin haƙuri a wurare da yawa cikin Qur'ani. To wajen bautar Allah, nemi tsayawa akan bautar Allah da yin haƙuri, nemi tsayawa akan bautar Allah da tsaye da sallah. To ana neman taimakon ayyuka na gari da Allah ya shar'anta, yake so, yake ƙauna, kamar irin waɗannan da muka ji da umarnin Allah na cewa wasta'inu bis sabri was sala. Daga taimakon Allah sai neman taimakon ayyuka na gari don su ƙarfafa ka wajen taimakon Allah da ɗorewa, don su taimaka maka a wajen bauta ma Allah da ɗorewa akan bautar Allah. Don ba haƙuri ba sallah, ina magana ci gaba da iya bautar Allah? Babu. Daga Allah ce wasta'inu bis sabri was sala. Wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba ce Mu'adh bin Jabal dan ya nuna masa muhimmancin neman taimakon Allah. Bayan abin da muke karantawa cikin Qur'ani ko kuma cikin Fatiha kullun so 17 a cikin salolin farilla, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Malamai suka ce akwai ta ƙa'ida ta Larabci ƙarƙashin wannan aya wadda ke nuna muhimmancin neman taimakon Allah kaɗai, domin Allah ya gabatar da abin da kamata ya ce an jinkirta shi cikin wannan aya, sai ya gabatar da shi akan abin da wanda ya kamata ce ya jinkirta shi, amma sai ya gabatar da shi, wanda wannan na nuni zuwa ga alhasru, yana nuni zuwa ga al-ikhtisas, cewa neman taimako ya keɓanci Allah, kuma Allah ne kadai ake neman taimakonsa. Da yau maimakon ya ce na abudu iyaka nasta'inu iyaka, sai bai ce haka ba, sai ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wanda kamata ya iyaka ta zo ƙarshe, na abudu iyaka wa nasta'inu iyaka, amma sai ya gabatar da ita don ta nuna cewa taimakon Allah kawai ake nema, kuma taimako ibada ce. Kuma saboda zaman shi ibada, Allah bai taƙaita akan cewa iyaka na abudu, dan da Allah ya ce iyaka na abudu yayi shiru, da nasta'inu ta shiga ciki, amma sai ya ware nasta'inu a cikin iyaka na abudu, dan na abudu muna bautar ka, kai kaɗai muke bauta, nasta'inu ta shiga a cikinta. Amma sai Allah ya ware nasta'inu dan ya nuna mana muhimmancinta a cikin bautar Allah, muhimmancin neman taimako a wajen bautar Allah, wani ginshiki ne, wani jigo ne a wajen bautar Allah. To wanda ya san haka ba zai ji damuwar ba, kuma zai ga rashin ladabin ba, zai ga rashin dacewar cewa har annabi ba zai nemi taimakon shi ba. Wanda ya san ma'anar wannan hadisi ba zai ga rashin dacewar wannan ba. Koma cikin Saidul Khatir kaga abin da Ibn al-Jawzi ya shiga game da hadisin. Koma cikin Nurul Iqtibas fi Wasiyyat Ibn Abbas na Ibn Rajab, kaga yadda wa'annan ma'anonin suka fito karara don ka gano ba a neman taimakon kowa sai Allah. Kuma cewa ba a neman kowa sai Allah ba yana nufin rena kowa ba, ba yana nufin jafa'i ko reni ko zagi ko rashin mutunta janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wanda ya faɗi haka ya nuna bai san tauhidi ba ko bai fahimci ma'anar wannan hadisi ba, kamar yadda shi Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala ya faɗi.
To saboda muhimmancin neman taimakon Allah, Annabi ya umarci Mu'adh bin Jabal, ya ce masa: "Wallahi ina son ka, Mu'adh, wallahi ina kaunaka, ina son ka. Duka gama sallah, kar ka kuskura ka manta da cewa Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." Kaga bayan cikin sallah ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kana gama sallah kuma cikin addu'o'inka na bayan sallah kuma ka sake jaddada wannan, ka ce: "Allahumma, ya Ubangiji, a'inni, ka taimake ni, ala dhikrika wa shukrik, akan ambatanka da godiya gare ka, wa husni ibadatika, da kuma kyakkyawar bauta gare ka." Da a gwada maka Allah kaɗai ake neman taimako a wajensa. Cikin sallah ka ce iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta, kai kaɗai muke neman taimakonka. Ka gama sallah, cikin addu'o'inka na bayan sallah ka ce Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kaga wannan ya nuna muhimmancin neman taimakon Allah shi kaɗai, ba tare da an haɗa shi da wani ba. Yan uwa musulmi, amma gashi mutane da dama sun ruɗe, sun kasa fahimtar wannan hadisi, sun ɗauki kamar manzan Allah tsara Allah ne, sun ɗauki kamar manzan Allah abokin Allah ne ko abokin tarayya Allah ne. Suna ganin, suna ɗaukar duk abin da za a yi wa manzan Allah, amma za a yi ma Allah, ana iya wa manzan Allah shi, inda kuma wannan ba daidai ba ne. Manzan Allah bawa ne, Allah shi kuma Ubangiji ne. Shi Allah bautar shi ake, shi kuma manzan Allah bauta ya kai. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, lokacin da bawan Allah ya tashi yana bautar Allah, manzan Allah kenan. Daga shi abdun ne ya abudu wala yu'badu, bawa ne da ke bauta, ba a bauta masa. Na haka babu rashin ladabi a cikin cewa ba zan bauta ma bawa ba, ba zan nemi taimakon bawa ba, sai dai in bauta ma ubangijin bawa, in nemi taimakon ubangijin bawa. Ba wannan rashin ladabi akan wannan. Abin mamaki ma ce har yan uwanmu dangi mu Ahlus sunna cewa an yi rashin ladabi ko an yi lafazin da bai kamata ba. To kana so a ce manzo Allah ma ana neman taimakon sai da ake neman taimakon Allah? Ya an yi haka shine an kyautata, an yi ladabi? Ko me yake neman ka ce? Irin wancan lafazin na cewa ko manzan Allah, malaman tauhidi suna amfani da shi. Karanta littafin tauhidi ka ga yadda suke faɗa, ko manzan Allah ko annabawa ko waliyai ba a bauta ma. Karancin karatun tauhidi shi ya shigar da mutanenmu cikin wannan rudu, suka koma ba su sani ba suna goyon bayan ɗariƙa. Kana malamin sunna, saboda yau wa'azinmu ya zama wa'azin burgewa. Malami ya yi wa'azi a mashi kabbara, an mai da wa'azi abin ado, an mai da wa'azi kasuwanci, an mai da zuwa wurin wa'azi cin kasuwa ta baje koli, an mai da wa'azi tunane da hikima da molan kai. Mutum ya jawo ayar ƙur'ani ya ta yawo da Alaramma kawai don ya burge, amma aya guda ba zai kawo maka tafsirin ta ba akan tafsirin magabata. To wannan sai ya shagaltar da mu akan magana kan tauhidi. Amma ka duba lokacin da aka fara da'awar sunna a Najeriya, ana ta magana kan tauhidi, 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 sai aka rufe bakin 'yan ɗariku. Ba ka taɓa jin wannan ɗariƙa ya motsi. Amma yanzu aka bar tauhidi, aka koma maganar zamantakewar aure, maganar kasuwanci, maganar abokantaka, ban dariya wajen wa'azi, caccakar gwamnati, sukar gwamnati, magana kan aure da siffanta mata, magana akan kaza, magana akan kaza, ya zama aka manta da tauhidi. Da sai ga ɗariƙa suka taso da ƙarfinsu, har suna iya challenging, suna iya ƙalubalantar wani ahalin sunna akan matsalar tauhidi. Amma duk wanda ya san shekara 40 ta wuce, na san ɗariƙa bai isa ba a yi maganar tauhidi ya taso ya ɗauki lasifika. Kafin samun social media, lasifika bai sai ɗauki lasifika ya magana ba, ko a zawiya, sai dai magana tsakanin shi da muridai.
Amma ɗan ɗariƙa zai fito ya yi barazana, za mu kashe, za mu ɗauki mataki, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Kuma duk wannan ba wajen manzo Allah suke yi ba wallahi. Wallahi ba martaba manzo Allah suke neman karewa ba, martaba shehunan su ne. Bariya an yi maulidin Inyas a Sokoto. Dahiru Bauchi ya ce babu laifi da an kira shehu an ce ya taimaki mutum. An nemi taimakon shehu ko an nemi agajin shehu, ya ce babu laifi. Ya ce ba ɓarayi suna kawo hari ga gida ba, ka ɗauki waya ka kira 'yan sanda, to ka nemi taimakon 'yan sanda ballantana shehu. Tsakaninku da Allah shehu daidai yake da 'yan sanda? Ina shehu yake? Ya mutu. Ina 'yan sanda suke? Suna nan. In ka buga su kawo ɗauki, amma shehu na ya kawo ɗauki? In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. In kun kira matattu, shehu matacce ne. Allah ce ba su ji, ba su ji, ko sun ji ba su iya karɓa muku ba, balle ba su ji. Kuma ranar alkiyama za su kafirce mu abin da kuka yi. Sannan Allah ya ce man adallu mimman yad'u man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'a'ihim ghafilun. Allah ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa innaka in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. In ka kira wani wanda ba Allah ba ya taimake ka, kana cikin kafirai mushrikai. Ga nasu san alkur'ani na. Sannan mu dubi abubuwan da suke tabaɗa na kissoshi game da shehunansu. Kamanta shehunai da Allah, daidaita shehunai da Allah, nuna shehunai na kawo ɗauki, na kawo taimako, suna kawo agaji a duk lokacin da muridi ya neme su. Wanda Allah ya ce amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alakum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. A lokacin tsanani wa ke karɓa, wa ke kawo tallafi, wa ke kawo agaji na gaggawa? Allah ne. Ta baka da suke faɗin kissoshi ga sunan cikin Jawahirin Ma'ani. Lokaci kaza shehu ya kai ɗauki, lokaci kaza an kira shehu ya kai ɗauki. Bayan manganu reni ga Allah da manzon Allah da ke cikin littafansu, kamar yadda za mu zo mu ji. Kamar yadda Allah ya ce in an ambaci Allah shi kaɗai, an ambaci tauhidi, sai ga sun ransu ya ɓaci. In ku an yi shirka, an ce Allah na da abokan tarayya, an ce shehu ma na iya yin abin da Allah ke yi, manzo Allah ma na iya yin abin da Allah ke yi, sai ga suna bashara, suna jin daɗi. Sai ce an karama waliyai, an karama bayan Allah. Ƴan uwa musulmi, barko da a gurguje mu ji kalmomi na ɓatanci wanda zai sa mu gano 'yan tijjaniya su ne suke walakanta manzan Allah, suke jingina nakasa ga manzan Allah, suke zagin manzan Allah, suke tuhumar manzan Allah, su ne suka rena manzan Allah. Ahlus sunna ko ba taɓa samun su da haka ba. Ka taɓa ji an kai wani ahlus sunna kotu akan ɓatanci ga manzan Allah? Baka ji ba, kuma insha Allah har abada ba za ka ji ba. Sai da ka ji yan ɗariƙa suna ƙarya cewa ne cikin ahlus sunna ya yi magana ɓatanci ko ya yi jafa'i ko ya yi zagi ga manzan Allah. Ma Allah sun san ƙarya ce. Masu zagin manzan Allah 'yan ɗariƙa ne. Duk cikin wazifa ta safe da wazifar yamma sai ɗan ɗariƙa ya zagi manzan Allah. Ka karanta Jauhara, kalmar askam wadda Malam Gumi ya bincike na ilimi, bincike na luga a kanta, ya tabbata cewa zagin manzan Allah ne. To kullum ɗan ɗariƙa zai yi wazifa sai ya zagi manzan Allah da kalmar askam. Har na ji wani malami ya ce wai kalmar askam ba wai ingantaccen larabci ba ne, wai larabci ne na gargaliya, gargaliya mutanen Morocco. To su a larabcinsu na gargaliya in an ce al'askam ba wai zagi ba ne, yabo ne. Har ya ce na mamaki yadda wasu suka ɗauki kalmar askam cewa zagi ce. Ya nashi bayani. To da zan ce anan, tsakaninku da Allah, ana bautar Allah da harshen gargaliya? A koya mutane harshen gargaliya ko a koya musu harshen larabci fusa? Ya za a yi amfani da wani harshe kuma an ce harshen larabci ne, Amma an kira shi da sunan harshen gargaliya. Shi ko wannan harshen Larabci ne, kuma Ƙur'ani ya sauka da Larabci, kuma duk bautar Allah da muke yi da Larabci muke yin ta. To ya za a bautar da mutane wanda zikiri bautar Allah ne, zikiri ana so a yi shi da Larabci, zikiri tauƙifi ne, baka iya kaga naka, sai dai ka bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanda riga sun kaga jauhara, kuma a cikin da akwai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abar Gumi ya rutu akan wannan matsala, ya fayyace wannan matsala. Yan dariga sun ta haushi, sun ta haushi, sun gaji, sun yi shiru, sun kasa kare abinda Malam Abar Gumi ya faɗi na cewa jauhara zagin manzon Allah ne, da haka yan dariga suna zagin manzon Allah safe da yamma. Bayan wannan, mu duba mu ga aƙidun ɗan ɗariƙa a cikin Jawahirul Ma'ani game da manzon Allah. Mu duba mu gani aƙidun ɗan ɗariƙa game da manzon Allah a cikin jawahir ko a cikin littafin ɗariƙa gaba ɗaya na ta Tijjaniya, da mu gano ce suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga na farko, ɗan ɗariƙa suna da aƙida cewa ana ganin manzon Allah a fili, a falke bayan mutuwa ta, wanda wannan aƙida duk duniya ba mai ita sai 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a. Duk cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya taɓa cewa ya taɓa haɗuwa da manzon Allah ya gan shi a falke bayan mutuwa shi, wallahi babu. Amma 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a suka fara zuwa da wannan aƙida cewa ana iya ganin manzon Allah a falke bayan mutuwa shi, wanda kuma wannan ƙaryata da Qur'ani ne. Allah ya ce innaka mayyitu wa innahum mayyitu thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce ana awwal man tashaqqu anhu al-ard yawm al-qiyamah. Da waccan aya da wannan hadisi sun nuna bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai dawo duniya ba, ba za a gan shi ba kuma sai a lahira. Tamayan dariƙa sun ce ana ganin shi har ya ba da wani abu na addini wanda bai ba da shi ba lokacin da yake raye. Ga mana, akwai zagin da ya wuce wannan? Akwai tuhumar manzon Allah ta kai ga wannan? Allah ya ce manzo Allah ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ya umarce shi da isar da sako, kuma ya isar, ya kuma tambaye sahabbai tsakaninku da Allah na isar, suka ce ka isar. To amma kuma an ce zai dawo, yan da duka sun ce zai dawo. Wanda kuma ka san duk wanda ya ga annabi a falke yana mai imani sunan shi wa? Sahabi. Yan da duka sahabbai ne. Shehu Tijjani da ya ga annabi a falke a fili sahabi ne? To dan bai zama sahabi ba? A ba ansa ba ku muke ne ku faɗa ba, yan dariƙa muke so su ba da ansa. In dai Shehu Tijjani ya ga manzon Allah a falke yana mai imani, ya tashi daga zama shehu, ya tashi daga zama shehu, ya koma sahabi. Duk abin da sahabai suke da shi na martaba da daraja da kadari, shi ma ya samu irin wannan. Yan dariƙa haka ne? Da Allah kuma mu ansa. Haka ba ansa. Kenan ya nuna Tijjani ƙarya yayi, bai ga annabi ba. Mu duk ɗan Tijjani da ya ce ya ga annabi ya nuna ƙarya yayi, ya ma annabi jafa'i, ya tumi annabi da ɓoye wani abu, tunda bayan ya isar da sako ya mutu ya bar duniya, Allah ya shaida ya isar, ya kuma sake dawa da wani abu daban ya ba wani. Cewa ana ganin annabi a falke yana cikin Jawahirul Ma'ani, juzu'insa na farko shafi na 129, da juzu'insa na farko shafi na 30 zuwa 31, haka juzu'insa na biyu shafi na 228, haka a cikin Rimahu juzu'insa na ɗaya shafi na 199, haka a cikin Bughyatul Mustafid shafi na 79 zuwa na 80, haka a cikin Durratul Alkharida sharhin Yaqutatul Farida juzu'insa na ɗai shafi na 42. Sannan yan dariƙa suna ganin annabi ya ɓoye wani abu cikin saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Akwai jafa'i da zagi da jingina na kasa ga annabi wata kai wannan? Ƙarara sun faɗi sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wani abu da Allah ya sauka mashi. Wannan ba sai na ja maka aya ba, ba sai na ja maka hadisi ba, kai kan kasa wannan magana ƙarya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye komi ba. Kamar yan ɗariƙa sun ce annabi ya ɓoye wani abu da Allah ya koshi da shi. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani juz'insa na ɗaya shafi na 14, da Rimahu juz'insa na ɗaya shafi na 144, da kuma Duratul Kharida juz'insa na ɗaya shafi na 70, da sauran littafan ɗariƙa duk suna da wannan magana. Sannan yan ɗariƙa suna ganin ana tawassuli da manzan Allah da Shehu Tijjani.
Wanda wannan ya samu Alƙur'ani kamar da muka ji a baya: Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Da haka suke cewa neman ma taimako ana yin shiga, ana neman taimakon Annabi, ana neman taimakon Tijjani da sauran waliyan Allah. Wanda wannan na cikin Remahu, juz'insa na 1, shafi na 265, da kuma Durratul Kharida, shafi juz'insa na 3, shafi na 144. Sannan yan ɗariƙa suna da guluwi da wuce gona da iri game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Shehu Tijjani. Dan duk wata sifa da kasanta Allah, sun ce Annabi na da irinta. Duk wata sifa da kasanta Allah, sun ce Shehu Tijjani yana da irinta. Sun mai da ma Shehu Allah, manzan Allah ma Allah. Su a wurinsu wannan ba komai ba ne. Shi yasa abin da kake ji yan hakika suna faɗa, wallahi duk ɗan ɗariƙa na da wannan aƙidat. Abin da yasa yan ɗariƙa suke fitowa fili suna cewa ƙarya ce, su yan hakika ba yan Tijjaniya ba ne, suna ganin cewa asirin zai tonu. Amma wallahi duk abin da ka ji yan hakika na faɗa na cewa komi Allah ne, duk ɗan ɗariƙa na da wani aƙida. Kuma wani aƙida tana cikin Jawahir Ma'ani wurare daban-daban. Kuma duk ɗan ɗariƙa na faɗin haka, duk ɗan ɗariƙa yana faɗin haka. Amma sun san in suka bar ɗiyansu da ɗalibansu suka tona asirinsu, shikenan an za a gano cewa arna ne, hukunci zai hau kansu. To da haka suke ta ƙoƙarin kaucewa daga wannan. Har Ɗahiru Bauchi za ka je na ta faɗin su ba su faɗa haka, ba su faɗa haka, amma san ƙarya ce, littafan sun faɗa, ba abin da ke ɓoye. Shi yasa lokacin da ya hakika suka fara bayyana, in ba ku manta ba, na gabatar da wata lakca a nan, wata muhadara, huɗuba da kuma lakca mai taken "Mahalan ayyuhat tijjaniyun, inna Allaha mukhrijum ma kuntum taktumu." Na ce tana da yan dariƙa, asirinku yana dab da ya tonu. Wallahi ba gaskiya ba ne cewa ku ba ku tare da yan hakika. Ku ɗin nan duk yan hakika ne, duk ɗan ɗariƙa ɗan hakika ne. Amma za su yi su faɗi wannan ba don gudun kada abin da ya cimma wa'yancan ya cin masu. Yan uwa, akan irin wa'yannan aƙidu na yan ɗariƙa, malaman Saudi Arabia, Allajinatu Da'ima, manyan malamai masu karɓar fatawa, masu bincike mai zurfi a cikin addini, suka yi bincike mai zurfi akan Tijjaniya. Ƙarshe suka fito da hukunci na ƙarshe akan Tijjaniya. Suka ce ɗariƙar Tijjaniya ta fi kowace ɗariƙa kafirci, ta fi kowace ɗariƙa ɓata. Hukuncin da malaman Saudiya suka yi kenan game da Tijjaniya. Suka ce alfirkatu Tijjaniya fi ashad hiya ashaddu kufran, hiya ashaddu alfirqi kufran wa dalala. Wannan shi yasa aka taba korar Alhaji Ibrahim Inyas daga majalisar Rabitatul Alamin Islami, aka ma kore shi daga Makka dan ganin littafan da ya rubuta na kafirci. Duk ɗan ɗariƙa ba zai musanta wannan ba. Sannan yan uwa, duk ɗan Najeriya mai shekara 60 ba zai rasa sanin yadda Sardauna ya hana shigowa ɗariƙar Tijjani a Najeriya ba. Zamanin Sardauna babu Tijjaniya a Najeriya, babu Tijjaniya a Najeriya. Alhaji Ibrahim Inyas ya ta ƙoƙari ya shigo Najeriya, Sardauna ya hana. Bai samu ya shigo Najeriya ba sai bayan mutuwar Sardauna. Da ne nake cewa kar ku ce Sardaunan Sokoto, ku ce Sardaunan Sunna. Don Sardauna shi ya hana shigo ɗarikar Tijjaniya a Najeriya tare da goyon bayan Malam Abubakar Gumi. Kuma kun ga Malam Abubakar Gumi a tafsirinsa ya sha faɗa ɗarikar Tijjaniya, 'yan ɗarikar Tijjaniya kafirai ne, ya yi rubutu a kansu. Kuma a Najeriya babu wani malami da gwamnati ya yarda da shi irin Malam Abubakar Gumi. Naka Najeriya, ku dubi abin da Sardauna ya yi, musamman Najeriya ta Arewa. Ku haɗa malaman sunna da 'yan ɗariƙa, a fito da aƙidunsu don ku gano waɗannan mutane ba kan musulunci suke ba. Kuma abubuwan da 'yan ɗariƙa suke ta yi na cewa Dr. Idris Abdulaziz, Baffa Hotoro, Abu Aman sun yi ɓatanci, don haka lalle dole a kama su. Suka dinga maganganun ɓata ƙarya cewa an kama su. Suka tabbatar da ba a kama su ba, don hoto da maganar da muke yanzu nan yana Makka, bayan sun yada cewa an kama shi.
Suka ta magana cewa sai an kama, sai an kama, sai an kama, tunda ai Abdul Jabbar shi ma ya yi ɓatanci. To ina so in gaya ma 'yan Najeriya, Abdul Jabbar da aka ce ya yi ɓatanci, kuma gaskiya ne ya yi ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jingina nakasa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gwamnatin jihar Kano ta kirawo 'yan malamai, 'yan ɗariƙa, 'yan izala, an haɗu an tattauna da shi. Ƙarshe an kai shi kotu, kotu kuma ta masa hukuncin kisa. Yana so in gaya muku matsalar Abdul Jabbar ba yadda mutanen Najeriya suke fahimta ba ta bane. Ba wai an kai Abdul Jabbar kotu an zarta da hukuncin kisa a kan shi wai don ya zagi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Abdul Jabbar yana da wani issue ne, wata matsala ce ta family. Gidansu ya zo musu da wani abu bako. Kaga dai ya zo da Shi'a, wanda su 'yan Kadiriya ne, ya zo musu da Shi'a. Na biyu kuma yana faɗa da yannan shi, yana faɗa da 'yan uwan shi, har sun raba gari da shi. To wannan shi ya ba 'yan maja dama, saboda 'yan uwan shi ba su son shi, ba su ƙaunar shi, yadda shi ma bai son su, bai ƙaunar su. To wannan shi ya ba 'yan maja dama aka yi abin da aka yi. Amma wallahi ina gaya muku, da za a ce Abdul Jabbar yana kan ƙadiriyar shi, abin da ya faɗa yana tare, yana kan ɗariƙar ƙadiriya ya faɗe su, kuma bai da matsala da mutanen gidansu, wallahi da ba abin da zai faru. Da haka wannan maja sai ga wani ya fito ya ce, "Eh, kun ce maja ba kyau, amma ai sanadiyar maja ga nasarar da muka yi." Wallahi ba ku yi nasara ba. Bai da shiri ne da yan uwanci, yana da issue na family, ya bata da yan gidansu. Amma maganganun da yan kadiriya suke yi game da Allah, game da manzon Allah, ai irin nashi ne. Maganganun da yan ɗariƙa suke, ai irin nashi ne. To matsalar kun ji ta kawai. Sannan ya fito ƙarara yana fada da 'yan Tijjaniya, suna da haushin shi, ba abin da bai faɗa game da Tijjaniya ba. Sannan wa'yancan yaran Abdul Inyas da kuma Aminuwa wanda aka yi masa hukuncin Abdul Jabbar ba suka ɓoye ko kuma sun ruɗu kansu ne suna cewa ai ga abin da maja ta haifar. Wallahi ba abin ta haifar ba, abin da ta haifar maku. Sannan su wa'yancan yara da aka yanke masa hukuncin kisa, su ma ai kaga to nan asiri da suke ma ɗariƙa, shi yasa 'yan ɗariƙa suke goyon bayan su. Amma duk abin da yaran suke faɗa, 'yan ɗariƙa suna faɗa wannan, sawa'un ƙadiriya ce ko Tijjaniya ce. Daga 'yan uwa mu sani kalmar har manzan Allah ban neman taimakonsa tauhidi ce, ba ɓaci ba ce, ba jafa'i ba ce. Wasu na ce, a to idan me ya jera ya ce Tijjani, Abdulkadir, Shehu Dan Fodiyo, wanda kamar yadda suke faɗa wai wa'annan mutanen banza ne a wurin shi, to idan me ya jeranta su da manzan Allah? Ta bai taɓa ce muku mutanen banza ba ne. In ma mutanen banza ne a wurin shi, ai bautar ita ya kore, ba tabbatar da mutanen banza ba ne. Bautar gare su ita ya kore. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Allah sa mu gane. Da haka babu rashin ladabi. Yan uwa ahlus sunna, shugaban ƙungiya da wasu malamai ɗaiɗaiku da suka ce ba ladabi, da ƙungiyar Izala ta ce babu ladabi, wannan magana ina fata su jaye ta, su jaye wannan kalma ta cewa babu ladabi, su jaye wannan kalma. Tabbatar da bauta ga Allah da kore ta ga wani Allah ba a kiran rashin ladabi. Fa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.